Kar ka yadda wani gigi ya ɗibe ka, ka yi wasa da masallacin Allah ta ɓangaren ka masa cikas, ta ɓangaren sata masa fanka, ta ɓangaren sata masa gulob, ko sata masa wayoyi, ko ta ɓangaren ruguza shi, ko ta ɓangaren hana ibada a ciki, wallahi za ka halaka. Allah bai taɓa bari ba. Allah ya tsare mu. Shi yasa malam ya ce wa hakaza, haka nan kuma kullu man ittasafa bi wasfihi, duk wanda ya siffatu da irin wannan sifa tasu ta ƙoƙarin ruguza masallacin Allah, fala budda an yanaluhu qistuhu, ba makawa dole nashi kason shi ma sai ya same shi. Wa haza min al-ayatil azima, wannan yana daga cikin manya-manyan ayoyi akhbara biha al-bari qabla wuqu'iha, wanda Allah ta'ala ya ba da labarin abu tun kafin abin ya faru. Allah ya faɗi cewa abu kaza zai zo ya faru, kuma ya faru. Fa waqa'at kama akhbara, abinda zai faru ya faru kamar yadda Allah ta'ala ya yi umarni. Dan haka wastadallal ulama bil ayatil karima, malamai sun kafa hujja da wannan aya ala annahu la yajuzu tamkinul kuffari min dukhulil masajid, cewa baya halatta a ba da dama wa kafirai su shiga masallaci. Jama'a muna ganewa? A Makka na su a masallaci baya halatta. Lahum fid dunya khizy, Allah ya ce suna da wulakanci da kaskanci a duniya, ai fadihatun kama taqaddama, wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a lahira. Wa iza kana la azlama mimman mana'a masajidallah an yuzkara fi hasmu, to idan kuwa babu wanda yafi zalunci, babu wanda yafi tara laifi kaman wanda ya hana a raya masallacin Allah ko ya kai hari wa masallacin Allah, to fala azama imanan mimman sa'a fi imarati. Kenan mafhumul mukhalafa shine babu wani wanda ya fi imani kamar wanda ya aiki tukuru wurin raya masallacin Allah bil imaratil hissiya, na rayawa na physical, wato ma'ana kamar wanda zai gina, wal ma'anawiya, ko rayawa na ruhiya literal, ma'ana wanda zai shiga yi aiki na zikiri, na karatu, na alƙalanci, na tattaunawa, na sallah, na itikafi, na nafilfili, na karatun alkur'ani a ciki. Jama'a muna fahimta? Kama ƙala ta'ala, kama yadda Allah ta'ala ya ce, inna ma ku sani dai kaɗai ya amuru masajidallah, yana raya masallacin Allah ne wa man amana billah, wanda ya imani da Allah. Kaga Allah ya masa shaidan yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, yayi imani da rana ta ƙarshe. Bal qad amara Allah ta'ala bi raf'i buyutihi, kai bari ma ka ji, ai Allah ta'ala yayi umarni da a ɗaukaka ginin gidakunansa. Ko idan za a yi masallaci a ɗaukaka ginin, a yi husumiya daga can a hanga ya kera gidan kowa a garin.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Ubangiji ta'ala ce fi buyutin azina Allahu an turfa, cikin gidaddajin da Ubangiji ta'ala yayi izini a ɗaukaka gininsu, wa yuzkaru fi hasmu, kuma a ambaci sunansa a cikinsu.
Gini ne Allah ya ce in an yi a ɗaukaka ginin, shi yasa ake yin hasumiya ko? A gari sai a yi masallaci, sai a yi husumiya, kaga an ɗaukaka gini, an bi umarnin Allah. Idan baƙo ya zo daga can zai hangi masallaci. Idan wani wanda ya shigo gari yana mota, farkon abin da zai fara gani shine masallaci, sai ji hankalinsa ya kwanta. Fi buyutin azina Allahu an turfa. Sannan bayan an ɗaukaka ginin, wa yuzkara fi hasmuhu, ya sake umarni a shiga a ambaci Allah a ciki. To kai kuma ka ce kara ambaci Allah a ciki, kaga akwai damuwa ko? Allah ya tsare mu. Akwai wasu abubuwan yana ginuwa ne akan jahilci da rashin sani. To Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Malai ce walil masajidi ahkamun kasira. Masallaci dai yana da hukunce-hukunce masu yawa, yarji'u hasiluha ila muduni hazihi al-ayatil karima. Wanda yake son ya san su sai ya je ya binciki, ya daɗa nazari akan wannan ayoyi, duk ya fito da hukunce-hukunce kala-kala na masallacin Allah mai alfarma. Sai Ubangiji ta'ala ya ce mai gaba.
ولله المشرق والمغرب.
Na'am.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Allahu akbar.
إن الله واسع عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah inna Allaha wasi'un alim. Ai walillahi al-mashriqu wal maghribu, da gabar da yamma duka na Allah ne. Khassahuma bizikr, Allah ya zaɓe su ne ya faɗa, amma ba haka ba ai da kudu da arewa ma na waye? To Allah sai keɓe wayannan ya faɗa. Me yasa? Li'annahuma mahallul ayatil azima, domin gabar da yamma ita ce bigiran manya-manyan ayoyin Allah. Me ma'anan haka? Fahuma mataliqul anwari wa magaribiha. Dukkanin haske daga ina yake fitowa, ina yake faɗuwa? Shi yasa Allah ta'ala ya ambaci gabar ya kuma ambaci yamma. Fa iza kana malikan laha kana malikan likullil jihad. Idan ya zamo shine mamallakin wannan, to ashe mun gane shine mamallakin dukkan sauran jiha. Da gabar da yamma na Allah ne, da kudu da arewa na Allah ne. Don haka fa aina ma tuwallu wujuhakum, duk ta inda kuka fuskantar da fuskokinku, minal jihati, daga wayannan bangarori guda huɗu, gabar ne, yamma ne, kudu ne, arewa ne, iza kana tawallikum iyaha bi amrihi, idan ya zamana Allah ne ya ce ku fuskanta, kuka fuskanta, imma an ya amurukum bistiqbalil ka'aba, mana ko dai Allah ya umarce ku ku fuskanci Ka'aba, ba'da an kuntum ma'amurina bistiqbalil baiti al-maqdisi, bayan da can an ce ku fuskanci Baitul Maqdis ku yi sallah, sai yanzu aka ce a'a, an fasa, ku fuskanci Ka'aba ku yi sallah, to ku sani duka na Allah ne. Domin a farko manzon Allah yana fuskantar Baitul Maqdis idan za a yi sallah, amma manzon Allah yana so a zuciyansa a koma ana fuskantar Ka'aba, sai yana addu'a.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. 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 Allah ya ce kannara taqalluba wajhika fis sama, mun ga sa'ad da kake ɗaga fuskanka zuwa sama kana addu'a, kana ya Allah, ya Allah, ka ƙaddara mana, ka canja mana alƙiblan nan ya koma maka.
Ga fa'ida iri kaza, ga iri kaza, ga iri kaza. Mutanen Makka suna gadaran cewa Kaba nasu ne, amma idan ka mayar mana da alƙiblan nan Kaba, da su gane cewa mu ma namu ne. Misali kenan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce mun ganka sa'ad da kake kan ɗaga fuska sama kana roƙon Allah, sai ce falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Don haka ne za mu juya maka mu kai ka kan alƙiblan da kake so. Ka ji, ka ji, ka ji, fa walli wajhaka shatr al-masjidil haram. Naka duk yanzu idan za ka yi sallah, ka fuskantar da fuskanka shatr al-masjidil haram, daura da masallacin Allah nan mai alfurma. Wa haythu ma kuntum, kuma dukkaninku muminai, dukkaninku masu addu'a, dukkaninku musulmi, fa wallu wujuhakum shatara. Daga yau ku dinga fuskantar da fuskan ku Ka'aba. Shi yasa ga muke kallon nan, ba ma kallon can, ba ma kallon can, ba ma kallon can. Amma ba wai don mun ce wannan ko wannan ko wannan ba na Allah ba ne ba. Jama'a, muna ganewa? Don haka ne fa innal qiblata haythu ma tawajjaha al-abdu aw tatashabbaha al-qibla fa yataharra as-salata ilayha, thumma yatabayyana lahu al-khata aw yakunu ma'zuran bi salabin aw mardin aw nahwiha, fa hadhihi al-umur imma an yakuna al-abdu fiha ma'zuran aw ma'muran. Na haka daga yanzu shi mutum musulmi duk inda ya fuskanta yayi sallah, ko a ce in mutum musulmi yayi sallah, bayan ya idar da sallah sai daga baya ya gane cewa ya yi mistake, ba nan ne alƙiblan ba. Ka je gari bako ko ka sauka a hotel a garin mutane, sallah ya same ka, ba za ka yi sallah ba, sai ka yi kirdado sai ka yi sallah. Wala Allah gari ya waye sai ka gano cewa a ai ni fa ba ta gabar ne sallan ba, to ba za ka sake sallan ba. Ai muna gane, Allah ya ce ba za ka sake sallan ba, saboda da gabar ɗin da yamman da kudun da arewan dinna Allah ne. Allah ta'ala ya datar da mu. Kuma duk inda ka fuskanta, fasamma wajhullah, nan gurin fuskan Allah yake. Inna Allah wasi'un alim. Allah ta'ala mayalwacin baiwa ne, masani. Cikin wannan aya akwai tabbatar da ashe Allah yana da fuska. Isbatul wajhi lillahi ta'ala, akwai tabbatar da fuska ga Allah subhanahu wata'ala alal wajhi la'iq bihi ta'ala. Yana da fuska irin fuskan da ya dace da shi. Wa ya taba ganin fuskan Allah? Babu. Allah yana da fuska? Eh. Yaya fuskan yake? Ba mu sani ba, saboda ba wanda ya taba gani. Yana da fuska irin fuskan da ya dace da shi. Shi yasa malai ya ce alal wajhi la'iq bihi ta'ala wa anna lillahi wajhan. Tabbas Allah yana da fuska, la tushabbihuhul wujuh. Fuskan Allah baya kama da sauran fuskoki, saboda laisa kamislihi shay. Wa huwa ta'ala wasi'ul fadl was sifatul azim. Allah ta'ala ma'abocin falala ne, ma'abocin sifa ne mai girma. Alaihim bisara'irikum wa niyyatikum. Dan haka ne dukkan irin abin da kuke da shi kuke bukatan buri na sirri, ku nemi Allah. Duk abin da za ku yi niyya, ku niyyaci Allah. Jama'a, muna fahimta? Allah ta'ala ya datar da mu. Ubangiji ta'ala da ya ce lillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu, duk ta inda kun ka juya, fa thamma wajhullah, nan fuskan Allah yake. Inna Allaha wasi'un alim. Wa qalu ittakhadha Allahu walada.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Na'am.
بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qalu ittakhadha Allahu walada. Su kuma nasara yan mishan ga inda suka yi kwafsi.
Sai suka ce ittakhadha Allahu waladan, Allah yana da ɗa ko Allah ya riƙi ɗa. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah bai taɓa riƙan ɗa ba, ya fi ƙarfin kuma ya riƙi ɗa. Ballahu ma fis samawati wal ard. Bari ka ji, duk abin da yake sama na Allah ne, duk abin da yake ƙasa na Allah ne, yaya kuma za ka zo ka ce yana da ɗa? Idan ka ce yana da ɗa, ka nakashe girman Allah, ka nakashe darajar Allah. Duk abin da ke ƙasa bayan Allah ne. Yanzu idan ka ɗauko bawa ka mai da shi ɗa, ai ka ɗaga mishi, ka yi uplifting ɗinsa ko? To duk abin da ke ƙasa bayi ne na Allah. Jama'a muna gane? Wa iza qada amran, kuma Allah ta'ala a duk sa'ad da ya nufin zartar da wani tsallake. Kullun lahu qanitun, duk irin abin da suke sama da ƙasa suna ƙasƙantar da kansu, suna ibada zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah shine badi'us samawati wal ard, wanda ya ƙagi halittan sama da ƙasa. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa ba tare da ya ga samfur a wurin wani ba. Kaga idan tela ya ƙirƙiro ɗinki ba tare da ya ga samfur ba, ai zai ji daɗin wannan invention ɗinsa ne, sama da a ce ya gani ne ya yi irin shi. To Allah ta'ala ya shi ya yi sama ya yi ƙasa ba tare da ya ga samfuri a wurin kowa ba. Wa iza qada amran, kuma tsarin Allah a duk lokacin da ya ga daman zartar da wani al'amari, fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Yana ce ma al'amarin kasance ne, sai abin ya kasance. Wa qala allazina la ya'lamuna.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Na'am.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Na'am.
تشابهت قلوبهم.
Na'am.
قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Wa qala allazina la ya'lamun, waɗanda ba su sani ba suna cewa laula yukallimuna Allahu aw ta'tina aya. Ina ma da Allah ta'ala ya yi mana magana mana gaba da gaba. Aw ta'tina ayatun, ko wani aya ya zo mana daga Allah. Allah sarki, ba su sani ba. Kazalika qala allazina min qablihim, irin wannan maganan ne waɗanda suke gabaninsu suka faɗa. Domin irin wannan magana ya yi kama da maganan mutanen Musa alaihi salam da suka ce, ya Allah, ya Musa, ka nuna mana Allah nan ɓaro-ɓaro, ko? Arina Allah jaharatan, ka nuna mana Allah gaba da gaba mu gan shi mu san cewa wannan shine Allah. Yasa Allah ce kazalika qala allazina min qablihim misla qawli tashabahat qulubuhum, zukatansu ne yayi kama da juna. Kad bayyana al-ayat, mu kan mun bayyana ayoyi ƙarara wanda zai tabbatar da akwai Allah, liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da sakankancewa, suke da yaƙini a cikin zuciyarsu. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Cikin komai akwai aya wanda zai tabbatar da cewa Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. Allah ce ya bayyana ayoyi, babu buƙatan ya bayyana, saboda capacity ku ba zai iya ɗaukan Allah ba. Capacity idon, capacity jikin ba zai iya ganin Allah. Da zai iya ɗaukan ganin Allah, da Allah ya bayyana, magana ya ƙare. To Allah sai ya bayyanar da alamomin da yake tabbatar da cewa shi ɗin yana nan ga mutanen da suke da yaƙini da sakankancewa. Sai Allah ya ce inna arsalnaka bil haqq.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا.
ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Ubangiji ta'ala ya ce inna mu arsalnaka bil haqq, mun aiko ka ya Muhammad bil haqqi da gaskiya, bashiran wa naziran, kana mai albishir wa mutane na gargaru ga abin da za su samu ran gobe kiyama, wa naziran, kana mai jan kunne wa masu sabo cewa in ba su bari ba ga irin bala'in da za su riska ran kiyama. Kuma tabbas idan har ba su barin ba, Allah ya ce tabbas ba makawa zan azabtar da su. Fala tus'alu an ashabil jahim, dan haka kar a tambaye ni dangane da 'yan wuta, za su samu azaba iri-iri.